Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, ya ku yan uwa masu albarka a wannan tsangaya ta Africa TV 3, wato Akademiyatu Afirikiya Alhausawiyya, wacce muke gabatar da darussa na ilimin fiƙihu a ga ɗalibai masu himma waɗanda suke bibiyan wannan karatuttuka ta hanyar sadarwa ta zamani. Kuma bayan an gama wannan karatu ake tambayoyi na gwajin fahimta, sannan kuma a ƙarshen zangon karatun a ba da satifiket na cewa lalle ka halarci wannan makaranta kuma an yi wannan karatu tare da kai. Yan uwa masu albarka, mun shiga wani ɓangare na darasi, wato ɓangaren rukunin musulunci na huɗu ko kuma na biyar, wato rukunin zakka. Mun yi shimfiɗa, mun yi bayani akan zakka. Yanzu za mu tashi a darasi na 15, inda za mu ɗauki maudu'i na 34, wato zakatul huli, zakkan kayan kyale-kyale, kayan kwalliya, wal auraqun naqadiyya, da kuma zakkan banknote, kuɗi, wannan currency da muke kashewa. Sannan maudu'i na 35, zakatul zahabi wal fidda, zakkan zinare da azurfa. Sannan maudu'i na 36, zakatun raka'izi wal ma'adin, zakkan rikazi, abubuwan da ake bisnewa zamanin jahiliya sai wani ya zo ya tsince su, kuɗi ne tsaftatattu, wal ma'adin, da kuma zakka ta ma'adanai. Wannan su ne maudu'ai guda uku wanda za mu tattauna da ku a wannan aji, a wannan kashi na 15 daga cikin darussanmu. 'Yan uwa masu albarka, shi ɗan adam Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da son kwalliya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. Dan haka ɗan adam yana son kuɗi, yana son zinare, yana son azurfa, kuma yana son kwalliya, ya kwalliya ya burge, musamman ma mata. Don haka zakatul huli, zakkan kayan kwalliya. Kayan kwalliya na mata iri biyu ne. Da akwai kayan kwalliya na mata wanda zakka ke hawa kan shi, akwai wanda zakka ba ta hawa kan shi. Kayan kwalliya na mata wanda zakka ke hawa kai shine zinare da azurfa. Kayan kwalliya na mata wanda zakka ba ta hawa kai shine sauran ma'adanai waɗanda ba zinare da azurfa ba, kamar su diamond, ya fi azurfa tsada, amma duk da haka baya cikin abubuwan da aka faɗa cikin dukiyoyin zakka. Kamar murjani, shi ma yana da tsada, amma kuma bai cikin abubuwan da ake fitarwa da zakka. Kamar tsakiya, kamar sauran abubuwa dai da ake haƙa a cikin ruwa ko kuma akan tudu na daga ma'adanai masu ƙima, masu daraja. To in mace ta yi kwalliya da wa'annan abubuwa, aka yi mata abin wuya ko aka yi mata ɗan kunne ko zobe ko warwaro ko munduwa da wa'annan abubuwa na murjani ko tsakiya ko makamancinsu, babu zakka a wa'annan abubuwa. Abin da ake zakka a kai shine kayan kwalliya na zinare da na azurfa. To idan muka dawo kan kayan kwalliya na zinare da na azurfa, bayan mun tantance mun san cewa zakka tana wajaba a kansu, to sai mu duba wa'anne irin kayan kwalliya ne na zinare da na azurfa ɗin zakka take wajaba a kansu. To a nan wurin za mu zo mu tantance cewa matar da take da kayan kwalliya na zinare, abun wuya, sarƙa, ɗan kunne, warwaro, munduwa, zobe, abin sawa a hanci, menene duka dai ga sunan iri-iri. Idan mace tana da wa'annan kayayyaki, to ɗayan biyu ne: ko dai ta siya wa'annan kaya ta ajiye su.
Saboda yadda mata ke cewa saboda ɓacin rana, Allah ya raba mu da ɓacin rana. La'alla ta siya ne ta aje, ta ce to zan ajiye wannan saboda ɓacin rana, idan zan aurar da 'yata ko idan wani sha'ani ya taso zan ɗauka na siyar. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, mace takan siya wannan sarƙa na zinare da sauransu domin ta wa mijinta kwalliya, ko don ta kwalliya a gani a gida, ko da yaushe lokaci bayan lokaci tana sanyawa. In miji zai dawo daga unguwa za ta sa, in za ta yi tafiya za ta sa, in za ta je wani sha'aninsu na biki irin nasu na mata za ta sa, in mijin ya dawo daga tafiya za ta sa me, tana dai sawa, tana sa abinta. To kaga wannan shi ma wani abu ne daban. Don haka idan mace tana da zinare da azurfa kuma tana sawa, in za ta gidan biki tana sawa, in 'yan uwanta za su kawo mata ziyara takan yi wanka ta yi musu kwalliya su gani, in mijinta ya dawo daga wurin aiki ko kasuwa tana sanyawa yana gani, tana dai ta'amuli da waɗannan kayan kwalliya, to babu zakka a kansu domin na amfanin gida ne, na kwalliya ne. Amma idan ta sayi zinaren nan da azurfa ne ta ajiye, ta ce saboda ɓacin rana, to wannan duk shekara sai ta yi mai zakka. Kuma zakkan da za ta yi, za a tambayi farashin zinaren ne sai ta fitar da shi da kuɗi, ba sai an karya zinaren an je an fitar ba. Wannan shine dangane da zakkan kayan kwalliya na mata. Sai kuma kuɗi banknote wanda muke amfani da shi a yanzu. Shi wannan banknote da muke amfani da shi a yanzu ana ba shi hukuncin zinare ne. Za ka ga cewa nisabin zinare da nisabin azurfa ya bambanta. Nisabin zinare da nisabin azurfa ya bambanta. Yanzu nisabin zakka na zinare inda za a canja shi da naira ya kusa naira miliyan 3. Amma inda za a kalli nisabin zakka da azurfa ne, to la'alla bai wuci naira 200,000 ko da wani abu kaɗan ba, in ma ya wuce ɗin kenan. To ɗalibin ilimi zai iya tambaya, to me yasa da aka zo yin zakka, me yasa ake amfani da nisabin zinare ba a amfani da nisabin azurfa? Ansa shine, shi kuɗin da zaka fitar da zakka ɗin da shi, naira da kake mu'amala da ita yau da gobe, abu ne wanda yake sabo a tsari na zamantakewa na mutane. Da haka in muka koma tarihi muka kalli lokacin da aka ƙirƙiri takaddun kuɗi banknote shekaru kusan 100 baya, to lokacin da aka ƙirƙiri waɗannan banknote ɗin, ƙasashen duniya da suke da takaddu na kuɗi sai ya kasance suna da wata kariya, suna da wani bakin, suna da wani wato rasidi na zinare wanda shi zai dinga ƙarfafan kuɗinsu da za su ƙera na wannan ƙasa tasu. To da shi ne asalin al'amari, an fara ƙera kuɗaɗe ne na zamani ana la'akari da zinaren da wannan ƙasa take da shi. To tafiya ce ta tafiya, man fetur ya shigo, ƙarfin soja ya shigo, ƙarfin siyasa ta duniya ta shigo, tattalin arziki da ci gaban jama'a ya shigo, abubuwa, ƙarfin masana'antu ya shigo, abubuwa da dama suka shigo suka yi tasiri akan takaddan kuɗi da muke da shi. Amma asali asali da ana yin takadda ne ana la'akari da cewa wannan takadda tana da ƙima na zinare kaza, kuma kuɗaɗen da bankin wannan ƙasa suke ƙerawa yana da kariya na zinare. To wannan i'tibari da aka yi aka fara ƙera takaddun kuɗi da ƙwandala na kuɗi, shi yasa malamai suka ce to a ci gaba tafiya a wannan i'tibarin cewa idan za a yi zakka za a kula ne da nisabin zinare ba nisabin azurfa ba. In aka zo aka ce nisabin zinare da nisabin azurfa, to shine maudu'inmu na 35 wanda za mu yi magana akan zakatu zahabi wal fidda, zakkan zinare da azurfa. Zinare wani ma'adani ne mai tsada matuƙa gaya wanda ake haƙan shi a ƙasa. Idan an haƙe shi a wanke shi, a gyara shi, a je a narka shi, a fitar da dattin da ke ciki, a yi shi kaman dunkule-dunkule, sannan a fara siyar da shi, ana zuwa ana narka shi kuma ana yin abubuwan kwalliya da shi, ko kuma ana aje shi a matsayin dukiya ce mai zaman kanta. Wannan ma'auni na zinare kenan. Yawanci za a gan shi launin shi launin a zinare kenan za a ce, don shi kan sai dai a bashi sunan shi, Ko kuma gan shi ɗan fatsi-fatsi haka wanda yake da haske. Shi nau'in azurfa za a gan shi kamar farin ƙarfe ne ƙalƙal. Shi ma ana haƙo shi ne a ƙasa, sannan kuma a gyara, a narka shi, a ci gaba da yin abubuwan kwalliya da shi. Menene ma'auni ko kuma menene ƙiman da ake kula da shi na zinaren da za a yi wa zakka? Zinaren da za a yi wa zakka yana da ƙima, wanda wannan ƙiman ita ake kula da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana ana yin zakka ne na dinare 20 ko kuma dirhami 200. Dinare 20, dinare currency ne nasu na da, kuma ana yin shi ne da ma'adanin zinare. Dirhami shi ma currency ne irin nasu na da, kuma ana yin shi ne da ma'adanin azurfa. Da haka da kaji an ce dinare, ka san cewa da zinare aka yi shi. Da kaji an ce dirhami, to ka san cewa da azurfa aka yi dirhami. To yadda muka karanta a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma'aunin zakka ta dirhami shine dirhami 200. To menene dirhami? Dirhami guda ɗaya yana daidai da nauyin azurfa 2.975. Kenan 2.975 shine dirhami ɗaya. 2.975 shine dirhami ɗaya. Domin haka kaga idan aka ce dirhami 200 ne za a yi zakka, to kuma sai gashi an ce kowane dirhami guda ɗaya yana da 2.975, kaga sai ka ce 2.975 times 200, kaga shine zai baka 595 gram. Sai ka mallaki azurfa ko sarƙa ta azurfa da kayan ƙyale-ƙyale na azurfa sai sun kai gram 595 sannan zakka ta hau kansu. Sai sun kai gram 595 sannan zakka ta hau kansu. Wanda za ka ga cewa kowane gram na azurfa a yanzu halin da muke ciki, kowane gram na azurfa ba zai kai naira 400 ba misali. Shi yasa in aka ce za a yi zakka ɗin da azurfa, za ka gani ta mai naira 300,000 ma za a ce zakka ta hau kan shi, wanda kuma a ma'aunin rayuwarmu mai naira 300,000 yana nan a talaka, zai iya cinye su farar ɗaya ko a jikin shi. Wannan shine nisabi na azurfa, dinare dirhami 200 wanda yake daidai da gram 595 na azurfa. Sai kuma zinare. Shi zinare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zakka tana wajaba akan dinare 20, to duk dinare ɗaya yana daidai da gram 4.25 na zinare. Kowane dinare ɗaya wato shine gold 4.25, 4.25 shine dinare guda ɗaya. To idan ka ce 4.25 times 220 shine zai baka gram 85 na zinare. Kenan idan kina da sarƙa wacce ta kai gram 85 ta zinare, to zakka ta zinare ta wajaba a kanki. Idan ba ta kai ba, to zakkan zinare ba ta wajaba ba a kanki. Idan kuma kina da sarƙa da ago da zobe da warwaro da sauransu, in an haɗa ɗin za su kai gram 85, to zakka ta wajaba a kanki. Ba wai an ce ne sai in zoben ya kai 85 shi kaɗai, ɗan kunne ya kai 85 shi kaɗai, warware ya kai 85. A'a, inda za ki haɗa kina da warwaren zinare, zoben zinare, ɗan kunnen zinare, abun wuyan zinare, in aka haɗa su gaba ɗaya aka sa su a ma'auni za su ba da gram 85, to shi kenan zakka ta wajaba a kanki. Sai mata su kula da wannan sosai. Ana kuma yin zakka ne akan zinaren da aka aje shi don ɓacin rana, ba wanda ake sanya shi a kullum kullum ba. Saboda haka ya ku yan uwa masu albarka masu bibiyan mu a wannan karatu, idan kun fahimci haka Za ku gane cewa dirhami 200 na azurfa yana daidai da gram 595 na azurfa. Dinare 20 na zinare, wanda shine nisabin zakka, yana daidai da gram 85 a ma'aunin zinare. Yanzu abin da ya rage mana shine wani tambihi guda. Yawanci zinaren da kuke gani a kasuwanni kuna siya ba zinare ba ne 100%. Zinaren da ke cikin kasuwanninmu yawanci in an samu zinare mai kyan gaske shine za a samu 22 karat. Akwai abin da ake kira da suna karat na zinare, wato zinare 100% shine zinaren da ya kai 24 karat. In aka ce maka zinare 24 karat, ma'ana ya kai 100% zinare ne. To shine wannan 24 karat ɗin idan ya kai gram 85 za a fitar da zakka 1 bisa 40 ɗin kiman shi, sai ka fitar da naira da kake da ita. To amma gwargwadon yadda karat ɗin zinare ya sauka, gwargwadon yadda za ka san cewa wannan zinare ba zinare ba ne kaɗai, an haɗa shi da wani abu. Kamar misali, karat 24 shine zinare 100%. To kenan inda a ce za a samu zinare karat 12, 12 karat, kaga rabi kenan. Ma'ana in aka ce maka wannan sarƙan zinare ne 12 karat, to ana nufin 50% ɗinta ne zinare, 50% ɗin kuma an narka tagulla ne ko an narka wani bronze ko wani ma'adani, an haɗa an cakuɗa da zinaren aka yi sarƙa, ba zinare ba ne 100%. Idan aka ce maka misali wannan sarƙan zinare 18 karat ne, in aka ce maka 18 karat, to fa ana nufin cewa wannan abin wuyan nan da ka gani ko ɗan kunne ko zobe, ana nufin 75% ɗin shi ne zinare, akwai 25% a ciki wanda ba zinare ba ne. To haka lissafin zai ci gaba da tafiya, haka lissafin zai ci gaba da tafiya. Idan aka zo aka ce maka wannan zinare ɗin, aka ce maka misali karat 20 ne daidai, to ka san cewa ashe zinaren da ke ciki bai wuci ainihin 80 zuwa 80 wani abu kaɗan percent ba. Don haka ya kamata idan mace za ta sai zinare ta tambayi masu sai da zinaren karat nawa ne. To kuma su masana'antu na duniya da suke kera kayan kwalliya na zinare, in dai ba Gursumati ne ya kera a unguwarku ba, in dai masana'antu ne, kamfanonin zinare ne na duniya, to suna rubutawa. In kin sai zinare, in kin je zaki siya, ki tambaya karat nawa ne wannan. To in kika ɗauki zinaren, ko zobe ne ko abun wuya ne, a jiki zaki duba, ba a takarda ake rubutawa ba. A jiki zaki duba, akwai inda za ga an tsaga an rubuta 22 karat, 20 karat, 18 karat, 24 karat. Sai ki gane cewa kin siya zinare 100% ko kin siya zinare ne magashoshi. Ita ma azurfa haka, ita azurfa ana rubuta 92.5, 92.5. Yanzu kamar wannan zoben na hannuna, idan mutum ya ɗauke shi ya duba, idan ka duba daga cikin zoben ake rubutawa, idan ka duba za a ga inda aka rubuta 92.5. To wannan yana nuna maka cewa azurfa ce ta gaske, azurfa ce sosai da sosai. Idan ka sai zobe na azurfa ka duba ciki baka ga an rubuta mai lamba ba, to ko dai ba mai kyau ba ne, ko kuma irin local ɗin nan ne, an yi zoben ne na local made, amma ba kamfani ba ne tsayayye wanda yake amintacce a duniya ya kera. Don haka sai a dinga kula in za a sai azurfa, a san cewa a ciki an rubuta 92.5 ɗin nan. Idan za a sai zinare, a duba a gani 24 karat ne, duk da yake yana wuya a kasuwa, amma shine ainihin zinare 100%. To za ka samu 22 karat, 22 karat la'alla zinare ne, amma irin 90% ko 91 abu percent ne zinare, saura kuma wa'insu 'yan ƙarafuna ne da aka narka aka hada da shi. To mahallu shahid shine, in ka zo za ka yi zakkan kayan kwalliya, zakkan zinare da azurfa, to sai ka san cewa karat nawa ne. Idan ka san cewa karat nawa ne, idan 24 karat ne na zinare, to sai ka tambayi nawa ne kuɗin wannan abun a kasuwa. In an faɗa ma kuɗin shi, sai ka ba da 1 bisa 40. Idan kuma ka san cewa 18 karat ne misali, to ka san cewa 75% ne. Don haka idan kina da kayan kwalliya amma 18 karat sun kai 85 gram na zinare, to ba zakka a kansu. In 24 karat ne sun kai 85% na zinare, to akwai zakka a kansu. Don haka sai a bambance, a ƙara neman fahimta a wurin malamai. A hakan nan shi ma azurfa, idan ya kasance cikakken azurfa, to da akwai zakka a kan shi. Idan ya kasance bai kai ba, sai a gani a yawan gram ɗin, tunda akalla shine gram 595. To in ya kasance ba azurfa ba ne zalla, la'alla sai ta kai 700, la'alla sai ta kai 800, gwargwadon yadda lissafi ya kama. Wannan duka abu ne wanda ake dangana shi zuwa ga lissafi. Zinare da azurfa dai muna nan dai a kansu. Shi ma namiji, don muna ta magana akan mata, amma maza ma sukan siyi zinare da azurfa su ajiye saboda a ajiya ko kuma saboda nan gaba idan sun buƙaci kuɗi su fito da shi. To duk wanda zai sai zinare da azurfa ya sani zai ajiye kayan zakka, tunda in dai ba na sawa ba ne yau da kullum, to zakka ta riga ta wajaba a kan shi. In an aje ne don ɓacin rana, wanda kuma la'alla ba a sa shi ma sai sau ɗaya a shekara, ko kuma sai bayan shekara 2 ma za a ce bari dai a ɗauko a sa, to irin wannan duka da akwai zakka a kan shi. Dole ne a fitar mai da zakka duk shekara. In an kalli yawan zinaran ya kai gram 85 na sahihin zinare ko kuma abin da yake daidai da shi, idan ya kasance zinaren an ƙara mai wani abu a ciki, to in an ƙirga an ce to kuɗin shi nawa ne a kasuwa, tana da sarƙa, kuɗin shi ya kai miliyan 5 a kasuwa, to sai ta ce nawa ne zakka? Zakka ɗari ɗaya bisa arba'in na miliyan 5, to ka gani shine a naira 125,000 kenan. Sai in kana da naira miliyan 5, zakkanka naira 125,000. Wannan kenan. A ƙarshe za mu bar maganan zakatun raka'iz zuwa darasi na 16, amma a ƙarshe idan mutum kuɗin shi ya kai nisabi, wannan nisabi da muke magana, ina janyo hankalin mutane akan kuskuren da ake samu. A duk watan Muharram sai a zo a rubuta cewa an fitar da nisabin zakka na wannan shekara. Wannan kuskure ne. Nisabin zakka malamai suna ƙoƙarin yi bayani a kan shi duk sati, duk ran Juma'a. Don haka ya kamata mutum ya dinga bincika wannan juma'an nawa ne nisabin zakka, saboda kai ganau ne ba jiyau ba, naira tana hawa tana tashi ko da yaushe. Wannan yake nuna cewa nisabin ka ɗin ma yana ƙara gaba ko yana ƙara baya. Idan aka baka nisabin shekara wata 12, kana tsammani a cikin wata 12 darajar naira ba zai tashi ba ko ba zai faɗi ba? Ka san ko ba haka ba ne. Saboda haka darajar naira yana faɗuwa yana tashi. Sai a dinga kula ana bincike akan nisabin zakka duk ranar Juma'a domin a san halin da ake ciki, kuma da shi ne za a dinga yin la'akari. Zakka tana wajaba a kan mutum, amma idan shekara ta kewayo ya zama na kuɗin ba su kai nisabi ba, zakka ta saraya. Ko kuma ka mallaki naira miliyan 5 misali sun kai nisabi, ka fara ƙirgan shekara, sai da aka kai wata 6 kuma sai ka je kai gini da kuɗin, lissafinka ya rushe. Ko da ka ƙara samun wata miliyan 5 ɗin, sabon ƙirga za ka yi. Tambihi na gaba shine ana ƙirga shekaran zakka ne da watan musulunci ba da watan bature ba. Saboda a ƙa'ida duk lokacin da aka yi shekara 30 a watan ba 33 a watan bature, to a watan musulunci shekara 34 ne. Don haka idan ka fitar da zakka kana amfani da kalandan bature, to duk shekara sai ka tauye wa talakawa wani abu. In tafiya ta tafiya kai shekara 33 kana yin amfani da kalandan bature, to ka tabbatar da cewa ana bin ka bashin zakkan shekara ɗaya.
A nan ne za mu dakata. Allah ya yi albarka, Allah ya ƙara mana fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Hey, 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 hey,